Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, ina daukacin al'umma wanda suke bibiya ta dare da rana fata alkhairi. Darasin da zan koya mana yau shine zan nuna mana wannan application ko in ce wata hanya mai matuƙar amfani ga dukkan wanda yake amfani da wayarsa. Da ka iya chatting a WhatsApp ba tare da an ganka online ba. A baya na koya waɗannan hanyoyi, to amma idan ka yi la'akari da waccan hanya da na koya, iya kawai data wayar ka za ka kashe, amma da zarar ka yi connecting da wireless, shi wannan WhatsApp din za a iya ganin ka online, sannan kuma dukkan sauran application da yake shanye ma data zai iya amfani da wannan wireless din. A taƙaice dai wannan hanyar da nuna mana zai baka dama ka kashe dukkanin wani network da yake a wayarka, sannan kuma ba za a ganka online a WhatsApp ba. Haka zalika dukkan wani application da baka so shanye ma data zaka iya kashe sa, sannan kuma ko da wireless din ne ma ka iya kashe sa. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba taɓa mana alamar subscribe, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko, kamar yadda na faɗa muku, amfanin wannan application ɗin shine da zarar ka kunna network ɗin wayarka, to za a ga akwai application da yake shanye ma data. Haka zalika ga wanda suke amfani da normal WhatsApp, za a ga idan sun kunna data dole sai an gansu online a wannan WhatsApp ɗin nasu. Su hakan yake sawa mutum saboda ya san da zarar ya kunna data za a gansa online, sai ya ki kunna data gaba ɗaya, alhalin kuma yana so ya amfani da YouTube ko kuma yana so ya amfani da Instagram ko kuma wani application haka. Hakan yake sawa mutum ya ga ya kunna datar. To zaka yi amfani da wannan hanya ka kashe datar iya WhatsApp ɗin kawai, sannan zaka yi amfani da YouTube ɗinka ba tare da an ganka online a wancan WhatsApp ɗin ba. Haka zalika ko da a ce ka yi connecting ɗin wayarka da wireless, zaka iya kashe iya wannan wireless na wannan WhatsApp ɗin ko kuma na wannan YouTube ɗin. Saboda haka zan ajiye muku link na application ɗin description da wajen comment. Sannan kuma duk wanda yake so shiga Play Store, search na application mai suna NetGuard. Bayan ka yi searching, shikenan, application ɗin sai ka taba, sai ka download na application ɗin. Bayan ka yi download na application ɗin, zaka taba ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, za ga I agree a ƙasa kenan, sai ka taba. Bayan ka taba a nan application ɗin, ko in ce zai nuno ma nan. To abin da aka duk inda ga an rubuta OK ɗin nan, kawai sai ka tattaba shi domin ka cire duka wani bayanai da yama a cikin application ɗin. Wannan application ɗin zai baka dama ka kashe iya network ɗin wayarka na wireless ne ko kuma na data, sannan ka iya amfani da dukkan wani application kamar da ne muku bayani a baya dai kenan. To abin da aka yanzu, misali idan kana so ka kunna data ko kuma kana so ka connecting ɗin wayarka da wireless kuma baka so a ganka online a WhatsApp, sai ka nemo WhatsApp ɗin a nan. Bayan ka nemo WhatsApp ɗin, kamar da kuke gani a nan, za ga alamar network, sannan kuma akwai alamar wireless. Alamar network shine wannan alamar ta farko kenan, ta biyu kuma ita ce alamar wireless. So misali idan data ka kunna kuma ka so a wannan WhatsApp ɗin ka ganka online, kawai sai ka zo sai ka taba alama network ɗin nan. Kana taba shi kenan, ka kashe data iya WhatsApp ɗin nan. Zaka iya yin amfani da YouTube ko Instagram, amma kuma a WhatsApp ko da an turo ma da message ba a gansa ba, sannan kuma ba za a ganka online ba. Haka zalika idan ka yi connecting ɗin wayarka da wireless, idan shi ma baka so na WhatsApp ɗin ya jama ko kuma a ganka online a WhatsApp, kawai sai ka zo ka taba alamar wireless ɗin nan. Sannan ko ka yi connecting da wayarka da wireless ko kuma ka kunna data, ba za a ganka online ba, sannan kuma ba za a ga message ya shigo ma ba. Sannan kuma dukkan ko da ce kana amfani da wireless din, data ya kaɗan ce, sati ɗaya ko kuma ta wata guda ɗaya, aka iya zuwa ka zaɓi dukkan wani application da ga yana jama data a nan, sai ka zaɓa kashe na data ko kuma na wireless din. Idan na wireless kake so ka zaɓa, sai ka taɓa sai ka kashe. In kuma na wireless ne shi ma nan sai ka taɓa sai ka kashe. Bayan ka kashe gaba ɗaya, abin da aka yi shine a can sama za ga wata alamar kunna da kuma alamar kashewa. To kawai sai ka kunna. Kana kunna zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma, sai ka taba OK ɗin nan. Kana taba OK zai kawo ka nan. Bayan ya kawo ka nan, abin da aka yi, za ga not optimized ɗin nan a sama. To kawai sai ka taba. Kana taba za ga all, sai ka taba all. Kana taba all sai ya koma cikin application din. Kana koma cikin application din haka, shikenan, ka kashe dukkan wani network da zai shigo a cikin wayarka. Sannan dukkan application da ka zaba a nan ba zai ja ma network ɗinka na data ba ko kuma na wireless. Sannan kuma wannan application akwai abubuwa muhimmai da yawa a cikin sa, amma insha Allah nan gaba zan kare mana darasi a kansa. Za ka yi amfani da wannan application ɗin karo network ɗin wayarka. Idan kuma kana so, misali bayan ka kashe datar ko kuma kana so ka kashe ka ganka online a WhatsApp, kawai sai ka zo sai ka shigo cikin application ɗin. Bayan ka shigo cikin application ɗin, sai ka kashe inda ka kunna ɗin nan. To kana Kashewa za a iya da zarar ka kunna data ko kuma ka yi connect ɗin wayar da wireless, za a ganka online a wannan WhatsApp ɗin ko kuma a wannan application ɗin, kuma wannan application ɗin zai ja ma data wanda baka buƙata. Baka so a ganka online, kawai sai ƙara shigowa cikin application ɗin sai ya kunna. Kana kunna shi kenan, ka kunna application ɗin. Wannan hanya ta baka dama dukkan wani hanyoyi da yake ja ma data ko kuma kake connecting ɗin wayar ka, zaka iya kashewa kai control ɗin dukkan wani application da yake a cikin wayar ka. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Nagode.